Bismillahir Rahmanir Rahim. Masifaffiyar ƙauna kashi na 26. Tun kafin ya kai flat ɗin shi ya hango baban shi da Otun da wasu kuma sun ci suit da glasses baƙaƙe a gaban side ɗin shi suna masu magana. Ƙarasawa ya ɗauke fuskarsa, ya ɗaura fuskarsa ta mau. Suna ganin shi duk suka shiru kamar masu jin tsoron shi. Babu wanda ya tanka, ya wuce fuhu ya shiga ciki. Abincin baban nashi ya bi da kallo. Otun ya kalli sarki ya ce, "This boy will be so boring. Na ce na sa Ayoka bestie ɗin shi ta zo ya taya ta zo ta kula da shi." Dan dariya da zai nuna farin ciki akan fuskar shi ya ce, "Ita ma damuna take, za ta dawo. Na ce mata ta zauna a camp." Murmushi kawai Oba ɗin ya ci gaba dama security guard ɗin bayanin yadda za su tsare shi. Fushi sosai Tobi ya don har sai da maman shi ta sa baki ta bashi haƙuri ya zauna kamar yadda baban nashi ya umarce shi, sannan ya haƙura ɗin. His life becomes so boring. Bai da aboki, an hana shi fita, an hana shi shaƙatawa, amma duk wani abin da yake so baban shi ya kawo. An ƙara gyara mai wajen ƙwallon shi na gidan. Baban shi ya sa an kawo mashi sababbin kayan workout. Boy kawai ake bari ya shiga ɓangaren shi. He becomes so fond of boy. Duk da dai baya wani hira da shi, but yaron na keeping ɗin shi company. Barin ma idan yana 'yan ciye-ciyen biskit da sweet ɗin shi. Abun ma mamaki yake bashi, yaron bai gajiya da cin zaƙi ne. Za ta iya shan chocolate sama da 10 a gaban shi, ya ci biskit, ya ta ma fi son shi fiye da abinci. Sai ya dinga mamaki, a gidansu ba ta ci ne? Bai san ba ta samu irin su ba a gidan ba ma. Duka duka cikin kwana 4 idanun suka washe, ta so magani sosai. Hakan ya sa ta ji mugun daɗi. Shi ma haka a waya ya kira dokta ɗin don ba za a bari ya fita ba. Har gida ya zo ya duba ta, ya ce mata good, but ya ci gaba da using drugs ɗin shi har sai ta shanye su duka. Yau ne kwana 7 cif cif, kuma yau ne suka gama yanke yanken da tafashe tafashen da Oluwo ya sa suka yi. Da sassafe ya zo gidan, sai dai yau da ya zo ya tarar da mai martaba da waziri a cikin fada ne suna jiran zuwan nashi. Wajen zama ya samu a ƙasa ya zauna, ya ajiye komi nashi. Sannan ya zauna. Otun ya ce, "Muna maka barka da zuwa, bokan wannan gidan sarautar. Daga kai babu wani ƙwararre. Ya ake ciki? Mun yi sadaka tsaf yadda ka ce mu yi. Ya an nuna maka wahayin ka gani da kyau ne?" Girgiza kai ya ce, "Babu yanda ban yi ba, babu dabarun kuma da ban yi ba. Shi ma shaidani da kuma ifritin oganni na sun kasa, ya fi ƙarfinsu." Jim dukkaninsu suka yi, sai kuma can Otun ɗin ya kalli Oba. Suka kalli juna kamar suna magana da idanu, sannan Otun ɗin ya juya ya kalli Olowoni ya ce, "Boka, akwai abu ɗaya da muka yi kuskure ba mu faɗa maka ba." Ya yi ɗan shiru sannan ya ce, "Ranar da ka zo wancan satin, ashe kwana 2 da suka gabata dama, ranar da ka zo sarki na ya yi mafarkin Oluwa Bitobi na kuka sosai. Yana roƙon baban nashi, yana ce mai please, please a marfi kamar yana cikin matsala ne." Da sauri boka ɗin ya ce, "Me yasa baka faɗa min ba eh?" Da sauri ya zubar da cowries ɗin nashi a ƙasa, sannan ya kalle su ya ce, "A kira min Tobi ɗin ya zo nan yanzun nan." Waya Otun ya ɗauka na mai martaba ya bashi, ya ciro lambar Tobi ya yi dialing. Wayan na gab da katsewa ne ya amsa da ‘yan don yana cikin filin ƙwallon shi, yana daga gefe ƙarfe security ɗin da baban shi ya kawo sun zagaye wajen suna jiran shi. Sai zufa yake. Ajiye ƙarfen ya ɗauki wayan ya kai kunnensa, bai ce komai ba. "Meet me a fada now, Tobi." Ya katse wayan. Kallon wayan ya irin jin he sound serious ya sa ya tashi a hankali ya fito ya hanyar waje. Da sauri suka bi shi su biyar ɗin. Juyawa ya kalle shi, sai kuma ya tsaki ya fitar da miyau a ƙasa, ya ci gaba da tafiya abin shi. Buɗe ƙofa ya shiga cikin fadar, suka biyo shi ciki. Da sauri Otun ɗin ya ce, "Za ku iya tafiya, yana tare da mu ne." Fita suka yi suka rufo musu ƙofa. Shi kuma Tobi ya ɗaure fuskar sai ya tsaya daga wajen ƙofan ganin bokan gidan, don babu wanda ya tsana irin mutumin shi. Shi fa he don't believe in superstition kwata-kwata. A hankali baban shi ya ce, "Good morning to you too, Tobi." Ɗauke kai ya yi, ya ɗan ji kunya, sai kuma ya juyo ce masu, "Morning all." Sannan ya kalli baban nashi na irin irin gani ɗin nan. Da hannu baban ya yi mishi alamu ya zo.
Haka ya sa ya tattaka kafet ɗin da sneakers ɗin ƙafar shi ko a jikin shi ma. Ya shiga ciki ba tare da ya gaida Oluwo ɗin ba, ya je ya zauna kusa da baban shi. Rike shi mai martaba ya kaman zai gudu, sannan ya kalli Oluwo ɗin ya ce, "Gashi nan, boka." Kallon Tobi Oluwo ɗin ya ce, "Zo ka zauna a nan, magajin masarauta." Juyo da kanshi ya kalli baban nashi irin "Why is this man calling me?" Cike da lallashi baban nashi ya motsa baki ya ce mai, "Please ka je ba tare da kowa ya ji ba." Haka ya sa ya wuce ya tafi fuskar shi a ɗaure, ya zauna inda aka ce zauna ɗin. Hannun shi boka ya ɗauka ya riƙe da sauri ya yatsuna fuskarsa don ƙyamar mutumin yake ji. Boka ya ɗaura cowries ɗin akan hannun nashi yana taɓa baki yana kuma ƙirga yana kallon, sai kuma ya zaro ido da sauri da ya sa mai martaba ɗin ya miƙe tsaye da sauri, gaban shi ya yanke faɗi. Tashi shi ma Otun ɗin ya riƙe sarki ya ce, "Zauna, sarki na." Komawa sarki ya zauna suna kallon Oluwo ɗin da ya ci gaba da abubuwa akan hannun Tobi da ya mugun ɓata rai ya kai kusan minti 10, sannan ya saki hannun Tobi ɗin ya kalli sarki ya ce, "Mafarkinka ya tabbata yanzun nan, na kasa ganin hakan a tafin hannun shi. Sannan abu ɗaya da ya fitar mini a duhu akan hannun nashi, ko menene zai faru da zai canja destiny gidan nan har has to do with yaron nan naka, magajin masarautar gidan nan, wannan yaron." Ya nuna Tobi. Tashi mai martaba ɗin ya ruɗe sosai ya ce, "Menene zai sami yaro na? Kashe min shi ake son yi ne? Dan shi kaɗai ne abin da zai iya canja destiny gidan nan. Me ka gani, Olu? Me ka gani, Oluwu?" Ya yi magana ne yana tahowa gaban bokan. Girgiza kai boka ya ce, "Har yanzu abin duhu gare shi, na kasa gani. Amma babban abu ne." Da sauri Oba ya kalli Otun ya ce, "I need 20 well trained soldiers, duk su haɗu su 20 ɗin da biyar su dinga gadin Tobi." Wani kallo Tobi ya ma baban nashi ya ma kasa magana. Boka ya ce, "Zan koma zan yi azumi da wasu addu'o'i na kwana 50 da zai sa shi dai kankat ya bayyana gabana ya faɗi menene komi. Kafin nan ko ƙofar gidan nan kar ku ƙara bari ya fita." Bai ƙarasa ba Tobi ɗin ya miƙe ya kalli baban shi ya nuna boka ya ce, "Dad, what this old man saying? Kar ku ƙara bari na fita har sai ya ma gama whatever he's thing in a 50 days. When ina da match in the next 20 days a Saudiya and you know I'm the head team." Da sauri Oba da kuma duk ya damu ya ce, "Tobi, your life is at risk. Ka san yau kwana nawa ina mafarki kana kuka sosai kuwa? Something is going to happen da zai canja the destiny of this palace and it has to do with you. Who is talking about wani match a nan?" Yanda ran shi ke tafarfasa zaka zaci zai haɗiye zuciya ne ya mutu. Ya ce, "Dad, how will you all be believing in what this man say? Is he God? Who did he think he is? Waye isa ya taɓa ni? I can only die idan lokaci na yi. You are making me hate my life. You are making me hate me ya sanya ma I was born in this kind family. I don't have friends sabida ka hana ni ba kai kuma yadda da kowa ba, saying they can use them and harm me. How many days yanzu ne da ka hana ni kuma fita even get that? I'm a man fa, not woman. What sort of life is this, eh? Everything this man ya faɗa ne sai ka ji, what is this? And you think zaka zama sarkin gidan nan? Na gaji irin wannan abubuwan, zan ga mai hana ni fita. Sai na je match ɗina na kuma gaya maka." Da sauri baban ya ce, "Tobi, idan ka bar gidan nan wallahi ban yafe maka ba." Da sauri yaron ya kalli baban nashi. Gyaɗa mai kai ya ce, "Yes, ni mahaifinka ban yafe ba. If this is what it takes to make you stay, kar ka tafi match ɗin nan, I will say it. Tobi, kana so ka je ka mutu ne? Do you think I can believe and forgive myself if anything happened to you?" Ya kai kusan 2 minutes yana kallon baban nashi sai kawai ya juya ya fita daga fadan. A hankali shi kuma uba ɗin ya faɗa kujeransa da ke gefen shi da ba na sarautan ba, ya zauna tare da dafa goshinsa da ke banging. Da sauri Otun ɗin ya kneel down a gaban shi yana tapping cinyar shi ya ce, "Ya isa, daman yaran mu sun fi kowa ba mu ciwon kai.
Tashi boka ɗin ya ɗauki sandar shi ya buga ya ce, "Na bar ku lafiya. Sai bayan kwana 50 za ku gani." Otun ya tashi ya raka shi ya kuma ce, "Mun gode, mun gode." Sannan ya dawo cikin ciki wajen sarki ɗin. A hankali sarki ya ce, "Kira min Maman Tobi, sai ka wuce kai handling kawo sojojin nan." Gyaɗa mai kai ya wuce ya fita. Ya sa aka kira Maman Tobi ɗin da bata ɓata lokaci ba. Ta sami mijin nata a fada. Na ya sanar da ita komai. Ta ma fi shi ruɗiya, ta ce gwara hakan, ba zai je ko ina ba. Uban me yake nema ne da buga wannan ƙwallon da bai da shi? Ya gama fushin zai sauko ne. Ya zauna a gidan nan kuma yana gabanmu. Muna ganin shi kullum. Sai yin abu kamar wani babba. Duka duka yaushe na haifi Tobi? Kar ka damu, I will talk to him. Amma ba yanzu ba, sai an jima da daddare, lokacin ya huce. Kar ka damu, da yarda Allah Ubangijin da nake bauta mawa, babu wanda ya isa ya cutar min da ɗana. Sannan duk inda yake Allah ya bayyana shi, Allah ya tona asirin shi. Da yarda Allah akan idanunsu Tobi zai zama sarkin wannan masarautar, sai sun mutu, sai dai su mutu. Let me go inside, honey. Ta tashi ta fice ta bala'in damu. Tana cikin closet ɗin shi tana gyara kayan shi, don tun da ta samu ciwon ido sai yau ta dawo aiki. Ta gama ko ina, closet kawai ya rage. Tana tsaye tana jera turarurrukan shi a wajen su, ya wani irin bugo ƙofa ya shigo. Ran shi a ɓace, bai ma lura da ita ɗin ba. Kayan closet ɗin ya shiga kwasowa yana zubarwa a ƙasa. Tun daga kan takalman shi wajen boxer ɗin shi yana wani irin nishi. Idanun shi sun yi jajar har ma ya juyo ya zo daidai inda take. Zai saka hannu ya kwabar da turarurrukan ya ganta. Haɗa ido suka yi. Yanda ta ga idanun shi da ran shi a ɓace ya sa ta sauke idanunta ƙasa da sauri. Murya can ciki ta ce masa, What happening? Why are you angry? Why are you angry, sir?" Sosai voice ɗinta ke breaking kamar za ta kuka, don wani irin faɗuwa gabanta yake yi. Jin shiru, bai ce uffan ba kuma ko motsi bai ba. Gashi nan tana ganin idanun nashi yana yasa kamar wata matsoraciya ta ɗaga kanta a hankali ta kalle shi. Hada ido ta yi ta ga kuma ita yake kallo ɗin. Still sai kawai ta ga idanun shi sun rufe. A hankali sun limshe, ta ga yayi baya a miƙe, ko suma yayi, mutuwa yayi, daina aiki dai zuciyar shi yayi, oho. Da wani irin gudu ta gama hannuwan shi ta fisgo shi. Da wani irin gudu ta kama hannuwan shi ta fisgo shi gaba. Ta ce, "Sir." Tahowa ya gabaki ɗaya faɗa kanta. Boom! Duk ƙoƙarin ta maintaining balance kasawa ta yi. Ta baya ita ma yana jikinta, ta wani irin faɗa kan couch ɗin da ke bayanta na tsakar ɗakin, closet ɗin yana kanta. Wani ɗan wahalallen gajeren ihu ta saki, gabaki ɗayan kanshi na kan cinyarta, na kan cikinta. Sauran jikinta duka na kan ƙafafunta. Ya yi mugun sakin mata nauyi da ya sa ta ji kamar za ta saki fitsari. Hannayenta duka biyun ta miƙa ta ɗaura a kan saman kanshi, tana ɗan ture shi ta ce, "Sir, sir." Jin shiru, ko beating heartbeat ɗin shi bata ji, ya sa gabanta ya ci gaba da dukan uku uku. A hankali da ƙyar ta ihu, don yadda kanshin ke kan cikinta ya sa ba ma ta iya fitar da ihu da kyau ba, ba ma ta iya kuma numfashi da kyau. Ta ce, "Help!" Sosai maganan ya kasa fita daga bakinta saboda weight ɗin da ke kan cikin nata. Hannayenta ta sake ɗorawa a bayan shi tana bubbuga cikin muryarta da baya fita sosai ta ce, "Please, please don't die, kaji? Wake up, Aremo." Sai kuma ta saki kuka a hankali tana rerawa, tana bubbuga bayan shi, tana kuma addu'a Allah ya shigo da wani ɗakin da zai kuma ɗaga mata shi a kai shi asibiti. Kamar a mafarki ya ji kuma ana bubbuga bayan shi, ga kuma sai rera kuka da ya ji ana yi kamar na ɗan ƙaramar yarinya with a very very cool voice. Bude idanun shi a hankali kaɗan kaɗan kafin kuma idanun nasu su sauka a ɗaki, ya sauka a ɗakin da yake akan abin da yake. Ya ji muryarta can ƙasa tana, "Please don't die, wake up, please, someone should come and help Aroma, he is sick." Magana can ciki take yin sa, hakan zai sa ba za ka iya gane takamaimai da wa take ba. Kalan muryar da take ba ko na namiji ko be take ba ko namiji ne bai koma kuma na mace ne. Tana dai rera kukanta tana bubbuga shi a baya. A hankali ya ɗago kanshi ya juya ya kalle ta. Ba ma ta san ya tashi ɗin ba, balle ma ta san ya farka.
Gabaki ɗaya idanunta na kan ƙofar shiga ɗakin da ke nan a rufe, tana kallo kamar tana jiran wani ya buɗe ƙofar ya shigo. Tana kuka sosai ne take bin da ke bin ta gefen idanun nata suna gangarawa har kunnenta ta gefen glass ɗin kan idanun nata. Tana taɓa baki da kuma pink lips ɗinta sosai, duk cikin kuka dai, kana ganin ta ka san a tsorace take. Samun kanshi yayi da ɗaga hannun shi da ya ji babu ƙarfi a cikin shi ya ɗaura akan kumatunta. Jin saukar hannun da kuma sanyin hannun mutum akan fuskar ta yasa da sauri ta juyo da kanta. Haɗa ido ta yi da Tobi ɗin da ke kallonta da idanun shi da suka kankance sosai suka yi lub. Yatsan shi ya kai ya sharce hawayen da ke gangaro mata ta gefen idanun nata. Har a lokacin cikin wata irin murya da take da sanyi sosai irin na mara lafiya ce mata, "Why are you crying, boy?" Har a lokacin hannun shi na kan kumatunta yana kuma caressing cheek ɗinta, yatsun shi kuma na share hawayen da suke zubowa. Limshe idanunta ta don ta kasa ma jure kallon da yake mata ɗin. Can ƙasan makoshi ta yi magana ta ce, "I thought you dead." Murya can ƙasa ya ce, "You don't want me to die, boy?" Gyaɗa mai kai ta yi a hankali, sai kuma bakinta ya shiga rawa sosai kamar wacce ke shirin fashewa da kuka ta ce, "I don't want you to die." Kasa daina kallon fuskar ta yayi saboda yadda hawayen ke bulbulowa mata gefen ido suna zuba. Murya can ƙasa ya ce, "Stop crying. I will not be dead now. I will be here and protect this innocent boy, okay?" Gyaɗa mai kai ta yi duk da dai bata ma wani sami natsuwa ba. Ta ce, "Stand up. Let me call your parent." Sai a lokacin ma ya tuna ashe yana kan jikin ɗan yaron nan ne. Da sauri ya tashi ya ɗaga shi a hankali, yana ɗan girgiza kanshi kamar kanshi na ciwo, ya ce mata, "Sorry." Sai da ya tashi duka ya zauna a gefe, sannan ta ja kafanta da ta ji ba ta jin su ta sauke su a ƙasa tare da kuma miƙewa tsaye baya ta za ta faɗi saboda sun yi mata tsami. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna.